Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Lokacin harkokin kasuwancinsu ba su yi wani ƙarfi ba, yana dai shiga ƙananun kasuwanni na ƙauyuka da yake zagaye da Daura, yana sai da kayan masarufi, shi ma ba a kowane kwanaki ba, don haka wasu lokutan yana gida abin shi. Ba su yi cikakken shekaru 4 da yin aure ba, auren zumunci ne aka ƙulla musu, iyayensu maza aminan juna ne ƙut da ƙut. Mahaifinta Musa da aka fi sani da Kalla, buzu ne irin waɗannan, irin wanda suke zuwa cin rani cikin Daura. A nan suka haɗu da Baba Ahmadu ɗin. Lawal, wanda shi ma sana'ar kayan masarufi yake yi a lokacin, sukan haɗu a ƙauyuka da dama idan sun je cin kasuwa. Shi Kalla yana sana'ar sayar da shayi ne, to wasu lokutan yakan karɓi bashin kaya a hannun Lawal, idan ya sayar sai ya kai mishi kuɗin ya karɓi wasu. A nan alaƙa mai ƙarfi ta ƙullu a tsakaninsu har ta kai ya koma da zama a shagon da ke ƙofar gidansu Lawal ɗin. Suka saba sosai da iyaye da 'yan uwan Lawal. Duk wanda ya san Lawal to ya san abokin shi Kalla. Ko lokacin da suka fara soyayya da Rabi, ita ma 'yar ƙauyen su ce, lokacin Lawal ya jima da yin aure har sun haihu. Iyaye da 'yan uwan Lawal ɗin suka shige mishi gaba wajen neman aurenta. Dama iyayen shi sun riga sun mutu, don haka suka yi sallama da sauran dangi, ya ɗauko matar shi ya zo ya kama hayar gida a nan Daura. Suka tare a nan su da yaran su da sauran 'yan uwansu, ya zama sai idan su su je musu ko kuma su zo musu nan ziyara. Daga baya ya fara ginin gidan shi a nutse har Allah ya sa aka kammala suka tare suka koma can. Tun Halimar tana ƙaramar yarinya suka ƙulla alƙawarin aurenta da Ahmadu domin ƙara ƙarfin zumunci a tsakaninsu. Ko bayan rasuwar Kalla kuwa maganar auren bata tashi ba sai da aka fara yi wa Zubaida aure sannan aka tunkari yin auren su Halima. Sai da ta gama karatun sakandare har ta fara halartar makarantar health a nan cikin Daura sannan aka yi auren. Aure ne aka yi ba da son ran gaba ɗayansu ba. Ita kam ta kwantar da kai ta yi biyayya. Amadu kuwa da yake cikin tsakiyar zuba soyayya da Ummu Kulsum, ƙawar ƙanwar shi Hauwa. Ba ƙaramin kai ruwa rana aka yi da shi ba har sai da Lawal ya ce zai tsine mishi albarka sannan fa. A haka dai aka ɗaura auren aka kai ta gidan. Ko a zancen makaranta sai da aka sha wani dabin sannan. Dan da cewa ya yi ba za ta ƙarasa ba. Shi ma sai da iyayen shi suka yi tsayin daka a kan maganar sannan ya yarda. Shi ma da sharaɗin ko ƙwandalar shi ba za ta yi kuka ba wajen karatunta. Suka ce sun amince. Iyayen shi da Rabi ne suka yi ɗawainiya da karatun nata har ta gama, lokacin Iman ɗiyarta ta farko ta shekara 1.5. Yanzu dai shekarunta 2. Ziyarar dangi ce za ta je can Nijar ta yi, duk da cewa mahaifinta ya rasu suna ƙoƙarin riƙe zumunci da ke tsakaninsu baki ɗaya. Balle ta jima sosai rabon da ta je su gaisa. Ahmadun ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Har kin fito ko?" Ta ce, "Eh, za mu wuce yanzu." Ya tashi zaune yana gyara rigar shi ya ce, "Mu je in raka ku ƙofar gida to, in dawo in samu in ɗan yi barci. Don jiya Iman bata bar ni na yi barci ba sam. Sati 2 za ku yi dai?" Ta ce, "Eh mana, ai haka muka yi da kai." Ya ce, "To ai gani nake kamar ba zai ishe ku ba ne. Duk yawan dangin nan naku yaushe sati 2 zai isa ku zagaye su? Da uku kuka yi ma ai zuwa huɗu." Ta kalle shi rai a ɗan ɓace. Sati ɗaya ta yi niyyar yi amma ya fara mata zantuttuka, ai sati ɗaya ya mata kaɗan. Waye da waye, sai da ya lallashe ta ta mayar da shi sati 2. Gashi yanzu kuma ya koma yana bata labarin sati 2 har ila yau ya yi kaɗan.
Ita bata taɓa ganin inda miji yake neman kai da matar shi ba kamar yadda Ahmadu yake yi da ita. Sai ka ce ɗaura mishi ita aka yi a ƙafa, yana neman yadda zai sunce ta. Ko da yake ta wani ɓangaren haka ne. Ta ce, "Ni sai in ga kamar ka gaji da mu. Kana so mu bar maka gida ka ga sararin shi?" Sai ya kama naɗe tabarmar kunya da bori, ya hau sosa ƙeya yana murmushin yaƙe. Ya ce, "A haba dai, ya za a yi in gaji da ku? Kawai dai na ga kun daɗe ba ku je can ɗin ba ne, amma ke ma ai kin san ba ƙaramin kewar ku zan yi ba. Babu mai dafa min abinci, ga gidan kanshi zai yi shiru." Ta ƙura mishi idanu kamar za ta ce wani abu, sai kuma ta kaɗa kai ta juya ta fita waje. Shi ya taimaka mata suka fita da kayan tsarabar shirgi guda da ta yi a cikin buhunta. Kayan sanyawa ne tun daga na yara da manya, maza da mata, da kayan masarufi iri-iri. Da yake ba banza ba, Ahmadu ba a rasa shi da sutura a gidan shi. Yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, musamman idan ta zo zancen kayan yara. Da ƙyar ne ka ga ya je kasuwa ya dawo hannu biyu bai siyo wa Iman kayan gwanjo ba. Ya taimaka mata ta tari mashina suka lodi kayanta da su ɗin zuwa tashar mota a ƙauyen Kwangwami can cikin garin Takita a jihar Damagaram suke. Don haka tafiya ce suka sha doguwa, sai can cikin dare sannan suka isa. Tarba suka samu mai kyau ƙwarai, danginsu ba masu hali ba ne, amma akwai masu rufin asiri, akwai kuma zuciyar nema da ƙoƙarin yi da abin da suke da shi. Kwanakinsu 16 a can, suka zagaya ko'ina na dangi aka gaisa, kuma ko'ina ta je ta sauka, ko'ina ta je ta sauke musu tsaraba, ko dai ta kayan sakawa ko na abinci ko sabulun wanka ko na wanki. Kafin suka yi sallama da su suka juya. Tafiyar asubahi suka shirya yi, da yake lokacin waya sai ɗan wane da wane. Babu wanda ta sanarwa da komawarta. Dafifin danginta suka yi masu rakiya zuwa tashar mota, cike da tsaraba, dangin cikui da dabino da sauran abubuwa dai. Suna cikin tashar har sai da motar ta cika sannan suka yi mata sallama. Suna godiya tana yi. Mota ta tashi suka bar cikin tashar. Tunda motar ta tashi ba a tsaya ba sai da suka je garin Matame sannan aka tsaya. Suka yi ƙasarin sallar azahar da la'asar, aka ajiye wasu fasinjoji aka ɗauki wasu. Suka sake tsayawa a Maimujiya aka sauke duka fasinjojin. Nan garin nan ne saboda tsakanin Nijar da Najeriya ta ɓangaren arewa. A nan suka yi canjin mota, shi wanda suka hayo zai koma cikin Nijar, su kuma suka hau motar da za ta shiga Najeriya da su. Suna zaune a cikin mota su su uku kaɗai, Abbas da Iman mazauni ɗaya ta kama musu saboda gudun matsuwa. Dukansu alamun gajiya ta fara bayyana a tare da su, musamman Iman da take ta tsotsar yatsa tana gyangyaɗi. Suna cikin jiran fasinja sai ga wata mata ta shiga mota. Sallama ta mata da fara'anta. Halima ta amsa mata tana ƙare mata kallo ta ƙasan idanu. Matar kyakkyawa ce sosai, jajawur da ita kamar ka taɓa jini ya zuba. Gaba ɗayanta tun daga samanta har ƙasarta shiga ce ta mutunci da kamala irin ta cikakkun Shiga ce ta mutunci da kamala irin ta cikakkun Zarmawa, gaba gaba da baya. Daga ganin kayan kuma kai ko baka san darajar yadi ba, ka san cewa ka ga yadi na ainihi kuma mai kyau, sai tashin ƙamshi take yi mai daɗi. Suka zauna suna ɗan yin hira jifa-jifa, ta ce wa Halima sunanta Bilkisu, kuma Kano ta nufa daga nan. Halima ta kama haba-haba cikin mamaki ta ce, "Amma fa gaskiya za ku sha hanya.
Yanzu har yaushe muka fita daga Nijar ma, balle ku ɗauki hanyar Kano? Gashi dare ya fara alamun yi. Sai ta yi murmushi ta ce, ai mun saba irin wannan tafiyar. Halima ta jinjina kai ta ce, to Allah ya tsare. Matar ta ce amin. Suna cikin yin hirar ɗiyar da ke bayan matar ta fara motsi. Sam Halima bata kula tana da goyo ba, sai da ta ji ɗiyar ta fara kuka. Matar ta sauko ta daga bayanta. Ita ma jaririyar a shirye take tsaf cikin kaya masu burgewa da kyau. Matar ta ɗauko fida da take cike da madara damammiya ta sanya wa yarinyar a baki. Nan da nan ta kama kwankwaɗa babu ɓata lokaci. Halima ta ƙura da jaririyar idanu tana ɗan murmushi, ganin yadda ta dage tana tsotsar madarar kamar wadda bata taɓa cin abinci ba. Tana gama sha matar ta rufe fidar ta saka cikin jakarta. An jima can kaɗan ta juya ta kalli Halima cikin murmushi ta ce mata, don Allah ko za ki ɗan riƙe min ita in tsallaka can in ƙaro mata madara? Na san ta da sha. Gashi ni kuwa gajiya da yunwa ta sanya ma babu ruwan nono a jikina wallahi. Bana iya cin komai idan ina tafiya. Kada muna cikin tafiya ta ƙare. Gashi na gaji da goyon kuma. Kada sanyin yamma ya kama ta idan muka fita a haka. Halima ta gyaɗa mata kai ta karɓi ɗiyar da take ta barcinta hankali kwance. Ba za ta wuce watanni 6 ba. Ta kalle ta ta ce, babu damuwa ko kaɗan, kin san rigima irin ta yara, musamman idan suka ji yunwa. Me sunan ɗiyar take? Gashi ban san sunanta ba. Ta kalli ɗiyar kafin ta ƙara kallon Halima ta ce, sunanta Bahijja. Daga haka ta buɗe jakarta ta ɗauki kuɗi ta ɓalle murfin motar ta fita. Shiru-shiru har mota ta cika babu alamun Bilkisu za ta dawo. Direban mota ya ja tsaki a karo na barkatai tunda motar ta gama cika kusan wucewar mintuna 7 kenan. Cike da gazawa da ɓacin rai ya juya ya kalli Halima ya ce, gaskiya baiwar Allah kina tsayar da mu. Kawai idan za ki ba da ajiyar ‘yarta ne ki taho mu tafi ki ba da, ko kuma ki kama hanya kawai ki nemi wata mota. Ta kalle shi tana tallafe da jinjirar a hannunta yayin da Iman ta jingina da cinyarta tana barci ta ce, haba bawan Allah, a gaban ka fa matar nan ta shigo cikin motar nan kuma kana kallon lokacin da ta fita, ya za ka ce a tafi babu ita? Ya ce, ni fa dama ko kuɗin motata bata biya ni ba, kuma ma baiwar Allah a Maimujiya kike ba wani waje ba, nan garin mun saba da ganin haka ai. Wata tsohuwar guzuma ce da bata san yadda za ta kare kanta ba take neman kai da abin kawai. Mu fa mun gaji da jira, kawai ki fita ki jira ta ko ki nemi wata motar. Ya faɗa yana ƙirga kuɗi a hannunsa ya miƙa mata. Ya ƙara da cewa, na san ma ko kwana zaki a nan ba za ki ga sawun matar nan ba, ba za ki ga sawun matar nan ba na sani. Bata ce mishi komai ba ta karɓi kuɗin suka fita daga motar. Aka sauke mata kayan da aka loda a bayan mota. Dama da fasinjoji a tsaitsaye suna jira wata motar ta zo, don haka a take ya samu wani ya hura wa motar shi wuta yayi gaba. Ta ajiye kayan a hannun wani ɗan union ta faɗa cikin tasha neman Bilkisu. Duk wanda za ta yi wa kwatance da ita sai ya ce bai ganta ba. Sai da ta zagaye tashar nan kaf babu labari. Daga baya ta samu wani mai ƴar trader ya ce, eh tabbas ya ga wata mata kamar ta da daɗewa. Sun ninka sun yi gabas su biyu. Bai san inda ta shiga ba amma Halima ta sami gefen benci ta zauna a matuƙar gajiye, ga yamma ta riga ta yi, duhun dare ya fara shiga. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Ni Maryam Ahmad. Ni Maryam Ahmad. Ni Maryam Ahmad.